Fa innaha tanha anil fahasha'i wal munkari, domin ita sallah tana hana alfasha. Menene alfasha? Kasan daga cikin abin da yake hana mu gane fassara akwai hausantar da kalma. In an ce alfahasha'u sai a ce alfasha, kaga kalmar ce aka hausantar da ita. To menene ma'anarta da hausar mu? Asalin kalmar alfahasha'u da larabci shine qubuhul manzar, munin gani, abin da bai da kyan gani. Shi yasa Imru'ul Qaisi da yake kamanta bazawararsa sai ya ce wajidun kajidin ra'imi laysa bifahishin idha hiya nassathu wala muta'attali. Yana cewa wajidun tana da wani wuya, kajidin ra'imi kaman wuyan barewa, ɗan barewa, wato dogo ne siriri, kasan yana daga cikin kyawun mace. Amma fa ba fa so ake fa in tana da shi kuma ta yi kwalliya, ta sa riga ƙarama, ta ɗau hoto a nuna a duniya. A'a, wannan bai kyau ba. Kun san kwanan nan kuma abin da yake trending kenan a social media, wai wata bakanuwa ce ne za ta auri wani babban mutum, kuma ita bakanuwa ce za ta auri wani babban mutum. Saboda haka sai ta fito ta ɗauki hoto tsirara-tsirara, wai ta nuna wa duniya kyakkyawa ce ita. Shi ma wanda zai aure ta a san zai auri kyakkyawa. To maganar ita ce wannan ya saba wa al'adar mu da addininmu, musamman ma gashi akwai alamun kuna cin gajiyar addinin. Idan mutum ɗan siyasa ne a ƙasan nan, in za a yi wani abu a gidan shi ya tuna cewa wannan walwalar da yake samu da abin nan annishuwa da yake samu a dukiyar ƙasa, an zaɓe shi ne da sunan addini, an fito an ce zaɓenka addini ne, saboda haka duk abin da za a yi a iyalanka ka daure abu addinin nan. Ba dole ba ne sai an fito an nuna hoton amarya a cikin duniya. Kuma munafuncinku ne yake cinku. Yanzu da ɗan talaka, da ƴar talaka ce ta yi wannan, balle a ce ƴar sadau ce ta yi, to yanzu za ku yi ta tsitsine mata, a ce ai ta saba wa addini, ta ci mutuncin addini. Amma wacce take kuma ƴar, to shikenan, kuma sai kuma shikenan, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Ka san ba komai muke tsanantawa akai ba, mun fi tsananta.